Bakari shi Sheikhul Islam Taymiyya ya faɗi wannan. Wa qala Sheikh bin Usaimin, Sheikh bin Usaimin yake cewa al-ghalatu fi umur ad-dini, wato ghalat, kuskure da akan samu, ko wahami ko kuskure ko galat a cikin bakin mutane masu ko alƙalami mai rubutu ko baki mai jawabi. Wal ghalatu fil ilmi shar'i laysa kal ghalat fi umur al ukhra, wato a sami galat a cikin al'amarin shari'a na addini ba kamar yadda ake ne a yau da kullum ba. Tare da ba wanda ya kuɓuta daga galat da kuskure babu, amma dai yana da darar, yana da cutarwa. Don haka kenan sai ka iyakan ƙoƙari ka rage shi, ka rage shi. Wa in kana al-ghalatu fi kulli shay'in marfud wa musiba, tare da mun san a koma menene aka samu galat, marfudun wa musiba, abu ne da ba a so kuma musifa ce a koma me aka samu galat. Walakin al-ghalat fi umur shar'i, in an samu galat a al'amarin shari'a, wa fi umur addini, da al'amarin addini, ya tarattabu alaihi dararun azimun, yana kawo cutarwa mai girma bin nisbati lil umma, a wurin al'umma. Ko da su da baka malami yayi, ku riƙa maza ku gyara in kun ji, in ba za ku iya gyara ba ku aika mai da wasiƙa, kar ya zamo an yi shiru, saboda wani zai ji ya ce ai malam ya ce kaza, ni fa da kunni na ji shi a rediyo ya ce kaza, ko a wurin na ji shi ya ce kaza, kai ka san kuma ba shi yake nufi ba, kuskure ne ya yi subul da baka, ko kuma ya je ya faɗi kwatankwace wannan, kamar wannan da yake cewa Allah kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Wannan galat ne, kuskure ne, ba haka yake nufi ba, ya faru, ai yana da cutarwa. Inda wani malami ne don farin ciki ya faɗi wannan a inda ba a iya tari, duk abin da ya faɗa dole a bashi. Shikenan sai a tafi a ce malam ya faɗa, malam ya san ma'arifa, shi ma ya shiga cikin ma'arifa, ya san ma'arifa, ma'arifar sufaye kenan bi ma'ana, sai a ƙarfafi fannin sufaye. Don haka akwai matsala, galat ɗin malami yana da haɗari, yana da haɗari, shine abin da nan yake nunawa. Sai al'amuru thamin, shine na ƙarshe ko al'amari na takwas, idza lam yatamayyaz aw idza lam yatamayyaz man yu'khadhu anhu al-ilm wa man la yu'khadhu anhu al-ilm. In ba mu rabe ba, wa za mu karɓi ilimi wurin shi, wane ne ba za mu karɓi ilimi a wurin shi ba? Ghabatul marja'iyya as-sahiha, shikenan marja'iyya mafi mai inganci ta ɓace. Marja'iyyan nan muhimmiya ce. Mutane sun kasu gida uku akan marja'iyya. Wurin waye na malamai ake karɓo ilimi? Ka koma da ilimi ce wane, ko ka karɓa a wurin waye. Su wasu gaskiya ba su ɗauki, wasu sun ɗauki malaman kai kamar matsayin abin bauta, duk abin da suka faɗa zaune yake. A sufiya aka fi samun wannan fitinan. Wasu sun ɗauke su abin wasa, kishiyar sufiya. Ko me za su faɗa su yi dariya su ce haba da Allah, Allah muna da mu ma abin faɗi ai, hum rijal wa nahnu rijal, menene za su tsaya suna ce mana kaza muna bin dan kaza din nasu? Wannan a hizbiyya aka fi samun su, a hizbiyya aka fi samun su. Su kuma wasu kuma suna ɗaukan maganan amma bil basira. Eh, abin da ka faɗi eh daidai ya ga dalilin shi, to mun bi dalilin. Waɗannan da ka faɗi fa babu dalili, amma ba mu iya gane saɓanin kai tsaye ba, mun yi tawakkufi har bayani ya fito mana dalili. Wannan kuma da ka faɗi ya saɓa ma dalili yanke, mun ajiye shi mun ɗauki dalili. Wannan su ne suke tafiya bil basira, su ne ahalus sunna, su ake so mu tsayu a kai. Kar mu zamo irin na hizbiya, rashin kunya kawai ga malamai, sun isa su ma su faɗa. La, malamai daban suke, suna gaba da kai. Ko kuma na sufiya, ai in malam ya faɗa ko Allah ya faɗa sai dai a haƙura da na Allah, na malam ne za a yi. Duk karkai wannan, kai wannan na bil basira ɗin, shi ne wanda ake yabo. Wa Bashir ibad allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, su ji magana su bi wanda ya fi daidai.
To haka nan, to in aka ce wai gaba ɗaya ma za a bi wannan abin nan, gabatul marji'iyya, gaba ɗaya marji'iyya ma ta ɓace a yi, wai ba za a rabe waye ilimi za a karɓa waye ba za a karɓa ba. Sheikh Muqbil ma cewa yi, idan maganar, idan ka ce mu bar jarhu wa ta'dil, ya za ta rakna jarha wa ta'dila, abin da ya faɗa kenan. Sai yake cewa to sara kalamu Ɗanɗawi, maganar Ɗanɗawi wani Shekul Azhar ne, Shekul Azhar ne daidai da na Shekhu bin Baz. Abin da ya ce kenan shine daidai da wannan maganar Ɗanɗawi ya zamo daidai da na Shekul bin Baz. Abin da Shekul bin Baz ba zai yi ba. Maganar Ɗanɗawi da maganar bin Baz ba daidai suke ba gaskiya, saboda wancan ba ash'are ne asalin ɗaya kenan. Na biyu kuma mutum ne wanda yake yaye-yayen waɗannan irin afkar ɗin nan. Na uku ba salafi ba ne wanda ya tsayu akan Allah ya ce annabi ya ce da fassarar musulmin farko, bai ƙayyada kanshi da fassarar musulmin farko ba sam. Shine ma'anan ba salafi ba ne, yana kawo wasu fassara wanda ba na musulmin farko ba. To duk wanda ya buɗe kanshi ya ganin yana da ‘yancin yi haka, to akwai haɗari kuwa. Amma wanda ya yi tawadu'i ga Allah, ya ɗaura kanshi cewa fassarar musulmin farkon nan nan zai tsaya, in ya samu in bai samu ba Allahu alam. Ilimi na neman Allah a nan ya ƙare, a cikin wannan ƙarnoni na musulmin farko a nan ya ƙare. Amma ba za mu zo mu riƙa kakkamu mutanen ƙarshe ba, muna jeho fitintunu cikin addini. To kenan in har muka ce ba za mu yi wannan ilimi ba, kamar yadda ake cewa laifinmu shine wannan ilimi da muke raya shi dan amfaninmu, su in ba za su yi ba ba matsala can su karata, amma dan amfaninmu dai mu dole ne a iya tantance malamin da za a karɓi ilimi wurin shi da wanda za a karɓi ilimi wurin shi ba. To in aka ce ba za a yi ba, shine ce ghabatul marji'iyyatu sahiha, shikenan almarji'iyya ta ɓaci, babu malaman da zake koma, kowa ma yi magana a cikin addini daidai ne, kowa yi magana cikin addini daidai ne. Ha ba zai yiwu ba, kowa hankali ba zai ɗauka ba. Allati yutalaqa anha al-ilm, wanda ake karɓar ilimi daga wurin wannan marji'iyan ya bace kenan. Fa'amatun nas, mafi yawan mutane, la yumayyizuna bainal haqqi wal batil, ba sa iya rabewa tsakanin gaskiya da bata, wa bainas sawabi wal khata, ba su iya rabewa tsakanin daidai da kuskure. Fa idza raja'u ila ghairi ahli al ilmi, in suka koma ga wanda ba ahalin ilimi ba, aftauhum bila ilm, sai ya ba su ilimi fatawa ba da ilimi ba, fa dallu wa adallu, shikenan ya bata ya batar. Shine muka faɗa wata rana a masallaci cewa ba a da tafsiri wai kai azumi ka buɗe rediyo kowa ka ji, sufi ka ji, shi'i ka ji, wani ya miƙe yake inkari. In ka ce ba za mu ji ba, to ya za mu yi musan kuskuren su mu gyara? Bai ma riƙe littafi ba, balle ma wai ya je karatu, ba ma ɗalibin ilimi ba ne, mai sana'a ne a bakin kasuwa sananne. To amma wai yake wai mu'arada da wai ka gaya mai wannan ƙa'ida.
Sun karatun allo tun ba a haife mu ba.
Yawwa, irin karatun allo ka san shi ne to? Ƙala bin Sirin, sai Ibn Sirin yake cewa, shi wanda yanzu za mu ji sharhin maganar shi, yake cewa lam yakunu yas'alu anil isnad, magabata da ba sa tambayin isnadi. Ku kula da wannan magana, shi yasa aka ce yana da aqwal da yawa da suka zamo kaman ka'ida a ilimi. Da musulmi da ba sa tambayin isnadi, kawai kai tsaye ne za su faɗi hadisi a wuce. Falamma waqa'atil fitnatu, a lokacin da fitina ta faru, qalu, sai suka riƙa cewa sammu lana rijalakum, gaya mana wane ne mazajen hadisi, suwa dawa suka gaya maka har aka zo kanka. A wannan lokacin ne aka fara isnadi. A da ba a maganin isnadi. Shi yasa aka ce in ka ce bid'a ne lugatan, eh bid'a ne, amma addini ba bid'a ba ne, saboda an umarce mu da tsare addini. Dole ne mu san su wane ne suka kawo wannan bayanin. Yan shi'a sun kirkiro maganganu, kana faɗi muka je makaryata a ciki sai mu ce kai malam a a hankali, wannan ba ma abin nan.
Sammu lana rijalakum. A lokacin suka fara cewa ku gaya mana mazajen hadisin da kuka inda kuka samu. Fa yunzaru ila ahli sunna, sai a duba a ga suwaye ahli sunna, fa yu'khazu hadithuhum, sai a karɓa hadisu su. Wa yunzaru ila ahli bid'i, sai a duba yan bid'a a ciki, fala yu'khazu hadithuhum, sai a ki karɓan hadisu su. Bid'a mai kira akan bid'a, akwai bid'a wanda bai kira kan bid'a, shi ana karɓa. Bai kira akan bid'an shi, a ka riga ka san yana da wannan ra'ayin, kuma bai ruwaito a abin da yake bid'an ba. Mutumin da yake dama shi dan caji ne, bid'an kuruji ne kan hukam na kawarijanci, bai hukun ruwaito akan sha'anin gwamnati ba, ko shi ba mai kira ba ne akan a zo a bi harkar, ku zo mu bi harkar, ku rabu da su Abdullahi dan Abbas ɗin nan, ku rabu da su Aliyun nan, ku zo mu mu tsaga gaskiyan al'amari, inal hukmu illa lillah. Ba sa kira ga harkar su. To su irin waɗannan ana karɓa saboda ba sa ƙarya a cikin sha'anin hadisi irin abin da yi a wancan lokaci. Amma malamai suka ce khawarijawan yau ƙarya gare su. Sun ce bin Usaimin ma ya ce ka je ka ci gaba da wannan kashe-kashen arna da kake Usama daidai ne, nema da ba don matsaloli ba wallahi da na bi kamar je mun tafi. Bin Usaimin ne zai faɗi wannan? Har da rantsuwan shi su biyu ya gaya mishi wannan. Eh, ya ziyarce shi ba bai ziyarce shi ba, ya je sun keɓe sun yi magana, ko ya je ya gan shi ya ce yana ai ya sha zuwa har su Sheikh Muqbil duk yana neman su. Ai Sheikh Muqbil ya ce kaza, sai su ce kai masallaci yanzu kaza, amma ana cewa rasas za ka ga daloli na fitowa in dai za a sai bullet to kuɗi zai fito, amma gina masallaci da wurin ilmantarwa ba dai da kuɗin shi ba.
Umirtu an uqatila an-nas.
Eh, shi ba ya zo ne ya gina masallaci da kuɗin shi ba, ya sai arsasai da bindiga dai, abin da wannan kuɗin aka ware su domin shi kenan.
Tisa.
Don haka malaman sun san shi, ya san su, sun sha bugawa ai. To amma ya kewayo yana cewa wai bin Usaimin ya ce kaza. Haɗuwan dukka da ɗaliban bin Usaimin ɗin da na wajen da na cikin duk suka ce wannan magana ƙarya ce, baya da za a yi. Bin Usaimin ya sai faɗa maka, sai kuma ya dawo nan ya ce abubuwan nan da aka kashe musulmi ba daidai ba ne, wannan kakkashe mutane da ake sa bom a tarwatsa gida ba daidai ba ne, kuma kai a ɓoye ce maka daidai ne. Nasu na nan da yayi, na nan yayi ba so ɗaya ba, ya gaya mana wannan ko ya sha faɗi, amma a bainan jama'a sai ya canza, a ɓoye ya yi wani abu daban. Idan haka aka ce yanzu khawarijan yanzu suna ƙarya, amma na da ba su ƙarya. Don haka ya ruwaito kan fiƙihu ne, kan al'amura ne wanda suke na mu'amala da sauransu, waɗannan duk za a iya ɗauka, ana iya ɗauka a waɗannan, amma a sauran fala. To shine a nasu khawarija wannan mana nan namu na nan yankin ba. Eh, wa ahlul bid'i fala yu'khadhu hadithuhum, ba ɗaukan hadisin su. Akhrajahu Muslim cikin muqaddima. Kun san muqaddiman nan ta Sahih Muslim ba karamar muqaddima bace, ina mana nasiha da mu karanta muqaddiman nan na Sahih Muslim. A za mu iya shigar da tarjaman malamin nan ƙarfe nawa? Saura nawa? Dama 9 ne tashin? A 8 ne tashin mai. To ba ku tsayar da mu ba? Ai in lokaci yayi sai ku tsayar da mu. Ku riƙa yin haka.
A wani lokacin malam kuka kwararo.
Sai mu tashi tarjamatul Imam Muhammad bin Sirin. Wane ne Ibn Sirin? Insha Allah gobe in Allah ya kai mu za mu tashi bayanin wane ne Ibn Sirin insha Allah. Mu san waye shi. Wa alaikum assalam. Tambayoyi ne? Dan haka tunda akwai tambayoyi za mu riƙa tsayawa ƙarfe nawa kenan dan mu gama tambayoyin mu tashi 8. Nawa ya kamata mu tsaya? Sai mu tashi 8 saura kwata ko? Eh, in 8 saura kwata ta yi ku tsayar da mu. Insha Allah. Na'am, me kace?
Dan ana lissafo malaman hadisi a wannan zamani.
Ban ji ba.
Idan ana lissafo malaman hadisi.
Na'am.
Suna su bin Albani da su Muqbil.
Na'am.
Za a sanya Ahmad Shakir a cikin su.
Eh, za a iya mana. Za a iya nemo lissafo shi. Ya gabace su, ya daɗe da tafiya. Zamanin shi shine ya buga da Sayyid Qutb a Misr. Malamin hadisi ne na Misra. Kuma ya yi masunna hidima daidai gwargwado.
Ahmad Shakir. Wasu zantuka da yayi, ya ce wannan zagin sahabi ne fa, wannan maganar da kai.